Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Yau a wannan bidiyo zan yi mana bayanin hukuncin wanda ake bin sa azumin watan Ramadan bai biya ba, har gashi kuma wannan azumin na Ramadan nan da 'yan kwanakai zai shiga. Menene hukuncin haka? Ko kuma hukuncin wanda akwai azumin Ramadan a kansa na Ramadan ɗin da ya huce, kai har ma na bayansa bai biya ba, kuma ga wani Ramadan ɗin zai zo, menene hukuncin haka? ‘Yan uwa, ga waɗanda ba su biya ba azumin watan Ramadan ɗin nan iri mutum biyu ne. Mutum na farko, ko kuma wanda uzurin rashin lafiya ne ya sa bai biya ba, ya ɗauke da estomac, bai samu waraka ba, kuma har ga wani Ramadan zai zo bai biya na wancan ba, ko kuma ya ɗauke da wata cuta wadda tun bara ɗin yana cikin cutar kuma har yanzu bai fita daga cikin cutar ba, kaga wannan shi uzurin cuta ya sa har yanzu bai rama ba. Ko kuma tana cikin shayarwa, bara tana cikin shayar da yaro, ba ta yi azumi ba, ta sha wasu ranakai, kuma har yanzu tana ɗauke da wani juna biyun hallau, har wai ba ta samu ta biya wancan Ramadan ɗin ba, da makamantar rashin lafiya irin haka. Ko kuma a me yake da suna ainihin sakaki, domin akwai wanda a yanzu ɗin bai biya watan Ramadan ba, ana bin shi. Musamman za ka samu da yawa daga cikin mata wadda ta sha azumi biyar ko bakwai ko uku a Ramadan ɗin da ya huce, saboda ainihin tana cikin jinin al'ada, tana cikin regil, ta sha kwana 5 ko ta sha kwana 3, kuma har yanzu saboda sakaki ba ta rama ba. Akwai su. Ko kuma wanda saboda yana cikin bulaguro ya sha azumin watan Ramadan kuma har yanzu bai biya ba saboda me? Sakaki. To wa'annan irin mutum biyu hukunci su daban-daban ne. Mutum na farko shine wanda ba shi da lafiya, a bara yana cikin rashin lafiya aka yi watan Ramadan, ya sha wasu kwanakai ko kuma dukan watan ne ma bai yi ba, kuma har wai yana cikin wannan cuta bai samu waraka ba. Ya za a yi kuma ga wannan Ramadan din zo shi bai biya ba? Wannan abin da ke kan shi shine zai ciyas ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, wanda wannan aya ce cikin suratul Baqara, aya ta 184 in haka nake ta daɗe. So kaga a nan Allah ya ce wa'inda suke shan wahala na gare su su ciyas da miskini, wanda irin wannan mutum da kamar Ibn Abbas da ya faɗa da Ibn Mas'ud suka ce al shaykhu wa shaykha wal hamil wal murdi, suka ce mutum huɗu ne: tsoho, tsohuwa, a mai abin nan da ya shafi a mai shayarwa da mai kuma ainihin ɗaukan ciki. To kaga a cikin wanda yutiqunahu na akwai mara lafiya. Wannan mara lafiya yana daga cikin wanda za a ce yutiqunahu, ba za su iya ba, za su sha wahala. In ya estoma, yana da estoma, in ya azumin zai sha wahala, ko kuma yana cikin cuta ta sa bai biya ba. To wannan abin da zai shine fidin ta'amu miskin, ma'ana zai ciyas da miskini. Abin da zai faru, sai ka lissafa adadin kwanakan da ka sha bara a Ramadan, kwana 10 ne, a watan gaba ɗaya ne, sai ka samu miskinai ne adadin kwanakan da ka sha karama. An lura da haka, tsoho ko tsohuwa da sauransu duka wannan ciyarwa za su ciyar da ainihin miskini ne, ko wanda yake da estoma, kuma estoma in yi azumi ba zai iya ba, tun bara kuma bai rama ba har yanzu ba. To kaga ba za a ce mishi ba dole sai ya rama, saboda idan ya azumi yana shan wahala. Ko kuma wanda yake cikin kwance a gadon asibiti bai rama ba har yanzu, to wannan kawai za a ciyar sama su ne ba tare da sun rama ba. Mutum na biyu wanda ba su raman ba su ne wanda suka yi saboda sakaki da ganganci. Wannan kamar yadda Usaimin yake faɗa ce zambun azimun ala hada tasahul. Usaimin ana mishi wani tambaye ce kai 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 ce zunubi ne mai girma. Haka an yi wa ainihin Bin Baz fatawa a cikin fatawarsa na littafi, inda yake faɗan cewa duk wanda ya zamanto sakaki ne ya sa bai biya azumin watan Ramadana ba, kuma ga wani azumin zai zo, ta yi regil bara, tana cikin regil ne bata yi ba, ta sha kwana 5 kuma har yanzu bata rama ba, ko bara yana cikin bulaguro, ko bara yana cikin rashin lafiya kuma ya warke, amma saboda sakaki bai biya ba har ga wani Ramadana zai zo. Wani abin da malamai suka ce akwai abubuwa guda uku a kansa. Abu na farko da yake a kansa shine at-tauba, zai tuba. In ya saki har wannan Ramadana din ya zo bai biya ba, to sai ya tuba, sai ya tuba. Bayan tuba malamai suka ce alqada, sai ya ramaka. Bayan ya ramaka kuma ya ta'amu miskin, sai ya ci su da ainihin miskini. Wannan ana magana da wanda ana bin shi azumin bara ne kuma har yanzu ya ki biya, kuma har wannan Ramadan din ya zo ya huce. Amma in bai yi sakaki ba, a yanzu a cikin wannan kwanakan zai iya ramawa, to yayi ƙoƙari.
Kafin wannan watan Ramadan ɗin ya kama, ya ga ainihin ya biya wannan azumin da ake bisa, domin babu makawa fa, in dai ana bin ka azumi, wallahi abu ne akan ka, dole sai ka biya. Dan naga akwai wani wanda ya min fatawa, akwai wata na gardama ba da tana cikin jinin al'ada, wata na ta ba sai ta biya ba. Wannan ai shirme ne ma. Kina cikin jinin al'ada, lafiyar ki lau, yanzu kice ba sai kin biya ba? Ai dole sai kin biya shi, ya ranke daɗe. Da haka ki yi ƙoƙari ki biya wannan azumin kafin wannan watan Ramadan. In kuma kika kuskura ko ka kuskura har wannan watan Ramadan din ya zo baka biya ba, to sai ka yi abu uku: tuba zuwa ga Allah, ramuwa, ciyas da miskini. Da haka Allah sa mu gane. Wannan bidiyo dan waƙa yaɗa shi zuwa ga yan uwa, WhatsApp group, Facebook, kai ma in ka samu ka yada, kai ma in ka samu ka yada, domin wanda yake cikin wannan yanayi ya samu mahuta, ya fahimci inda gaskiya take, insha Allah. Wassalamu alaikum.